A shi ina so a tunatar da dukkan al'ummar musulmai game da girman Ubangiji, ya girman Ubangiji yake. Ina so a tunatar da dukkan al'ummar musulmai masoya Annabi.
Da abin da ya ɗarsu a zuciyarka Allah akan Allah, to Allah ya saba da haka kuma ya fi haka. Shi Allah ba wani halitta ba ne da za ka ce ga shi ko ga inda yake, bai keɓanta da wani bigire ba, wani bigire ba. Sha'ani na biyu da Allah yake ciki shine gwada martaba da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum Allah yana gwada daraja ta manzon Allah. Duk wani abin da za ka ga Allah ya yi a cikin wannan abin, in ka binkita shi ka nutsu, kai ko baka nutsu ba, sai ka gano bayyanar da martabar manzon Allah. Rayuwarmu gabaki ɗaya, mutuwarmu, lafiyarmu, ciwonmu, duka a ciki akwai fitar da martaba da girma na manzon Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nosantar da mu bayansa akan haka. Kai ya inganta cewar hatta da za mu je lahira, kowa ya imani za a yi alkiyama, yau ne la raiba fihi, ko kowa ya sani alkiyama za ta zo, kuma wajibin mumini ya imani da haka, kuma hakan abin yake. Yadda kaga ana rayuwa kuma kaga an mutu, to haka alkiyama lalle tabbas za ta zo. To hatta alkiyama ba wani abu Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gwada ba ko zai gwada, sai bayyanar da fitar da martaba da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji a tsari irin na Allah zai tara kowa da kowa a filin alkiyama. Za a tara kowa zai zo, na farko da na ƙarshe, mutum da aljan, dabbobi da wani su, duk jinsin halittar Allah sai an tara su, sannan a tashi alkiyama, a yi hisabi, a yi hukunci, na aljanna ya je aljanna, na wuta ya je wuta, wanda za a yi wa kisasi, a yi komai dai. To me ya janyo yin hakan? Babban manufa ta Allah da sha'anin Allah shine bayyanar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin idan Allah ya so zai iya yi wa kowa hukunci a kabarinsa, kowa a kai shi gidan da ya kamata a kai shi ba tare da kowa ya ji ya gani ba, ba wani taro ba, sai Allah ya tara komai ba. Amma ita kankin kanta alkiyama, hikimar ta bayyanar da darajar manzon Allah.
Altakabir. To mun gode shi, Allah saka da alheri, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode sosai, masha Allah.
Masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne har ma girman mu, mu masoya ne har ma can ƙarshen mu.